Mijin Haihuwa, Babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Amma shi ma iyayensu mata suna kwaɓar su, saboda yana ƙoƙarin haɗin kansu, kuma ba za ka taɓa gane ɗan wannan ɗakin da ɗan wancan ɗakin ba. Kuma ya buɗe kamfanin yin yogurt da pure water, ga kemis kemis ya buɗe, ya sa ƙannensa suna kulawa da su, ana samun incomes, ana tafiyar da gida. Malam Sani ɗan ɗakin uwar gida ne, kamar kowanne da ya yi karatu kuma ya samu aiki, yana koyarwa, kuma an ba shi kemis gidan ruwa, saboda iya wanda ya yi karatun lafiya ake ba wa kemis, shi bai so haka ba, ya fi so a ba shi gidan yogurt, ya fi kawo kuɗi, shi kuma ya hana sa. Shi kuma ya yi zuciya ba ya zuwa gidan ruwan nasa, sai ƙaninsa Jamilu aka bawa, tun da ya kandi bai tafi wata makarantar ba ne tukunna. Idan ka gan shi a gidan ruwa to fa gari ne ya ƙone masa ƙurmus, zai je ya tsaya ya jajirce ya samo na abincin rana da extra, sai kuma wani jikon. Gidansa ma a lokacin ginin haka ya jajirce ya buga can ya bugo can, da haka ya gyaggyara ɗakuna biyun da suke ciki. Da sallama ya shiga ya fara shiga ɗakunan matan babansu, ya gaishe su ɗaya bayan ɗaya. Ya biya ta madafi ya yi wa ƙannensa su uku 'yan mata magana, suka gaishe shi ya amsa. Suna suyar ƙosai, wasu kuma suna dama kunu. Ya ce ina ɗakin yaya fa a raba da ni idan kun gama. Suka ce to Abban Kairat. Ya wuce ba ko kunya, tunda a wata a bai zo cinye wa iyayensa abinci ba ya zo sau 15. Ya baro nasa iyalan kunu da 400 ta karyawa, sai kunun iya Ladi da yake bala'in taimaka masu. Ya gaida mahaifiyarsa tana tambayar jikokinta ya ce suna lafiya. Ta ce to ya tsakaninku da Lubar, ko har yanzu tana nan ba sanin darajar miji? Ya karkace kai ya marairaice ya ce, ai su Baba sun ji daɗin aure da mata na gari salihai irin ku. Ki duba har bayan ransa kun riƙe masa iyali, amma ni Luba ƙiri-ƙiri ba ta so na da arziki, yi nake yi ba godiyar Allah, ci kamar gara, ita da su, amma kamar ba sa ci. A dole sai ta nuna na gaza yi musu kuma duk uwarta ce take zuga ta, ta rena ni saboda Anty Hajjo tana yi musu aiken dukiyar da ba tata ba ce ba, ba za su ce ta halak ce ba ko ta haram. To ai kin ga mijin nata ma fa ba wani kuɗi ne da shi a gidan ba, amma gidan haya suke fa, amma da yake ta fi ƙarfinsa ya yi tsit abinsa. Yaya ta ce tun farko saboda yayarta mara kunyar nan mai ido a tsaye kamar an soya kifi, ya sa ban so ka auri Luba ba. Ga 'yar ƙanwata Halida, na nema maka suka amince min, amma ka watsa min ƙasa a ido ƙiri-ƙiri ka ƙi yarda, don ka ganta 'yar ƙauye. To ban da wayewa me Luba za ta gwada mata? Sai dai wannan dogon hancin da wannan idon mai kama da na marasa lafiya, da farar fata, sai ko wannan yalolon gashin nata. Ai ga shi nan ba inganci shekara 10 kacal ta zama kamar kamun dai kamar iska, ta yi baƙiƙirin. Ni wallahi saboda mugun halinta da kake faɗa duk ta fice min a kaina. Yayarta kuma dama tun tashinta a haka ta taso, ta ganta maza suna mata layi, sai dai mu ce Allah ya tsare mana jininmu, tunda an riga an haɗa su, sai fatan katangar ƙarfe a tsakani. Ya ce ai saboda haka nake so in ƙara aure, ko na ji sanyi ta wani gurin. Ta ce insha Allahu za ka dace, namiji ai mijin mace huɗu ne, mu ga mu, tun muna da farin sawu muke mu huɗu ras, kishiya uwar wa ta kashe ɗan nan. Dariya ya ci gaba da kawo mata matsalolin Luba, ita kuma tana aibata ta. Sallama suka ji, kafin su amsa an shigo. Jamilu ne a firgice ya ce, Yaya Musa da wa kai rigima? Ga 'yan sanda sun zo neman ka. Ya ce kai ba dai ni ba. Ya ce to waye Musa a gidan nan? In ba kai ba, to gidanka suka fara zuwa ba ka nan, suka zo nan, haka ɗayan ya ce min. Musa ya ce ikon Allah, to ko aikin ɗan sandan na samu suka zo man murna, ka san fa na yi jarabawar aikin folis, bari in je in jiyo dai. Ya miƙe yana cewa, Yaya ki saki jikinki, yaya normal ne kairan insha Allah. Yana fitowa folis suka yi ram da shi. Ya ce a'a yaya ne me na yi muku? Waye ne ya turo ku? Wani fusataccen ɗan sanda ya ce idan mun je za ka ga ko waye ya turo mu. Fisge kansa ya yi ya koma gefe ya ce ƙarya ne wallahi, a zamanin kidnapping ɗin nan ku sa ni a mota ban san ku ba, ban san na yi rigima da wani ba, to wallahi ba ɗan sanda ba ko ɗan itace ne ba ku isa ba, ai ba hauka ake ba. Ɗan sanda ya ce kai ƙaton banza shige mota mu je, ko jikinka ya yi tsami.
Mu za ka gaya wa maganar banza? Yayansu Audu Dakta ya iso gidan zai gaida mahaifiyarsu ya ce, "Me yake faruwa ne? Kai Musa, kuɗin wa ka ci aka bugo maka sammako haka?" Musa ya koma bayan yayan nasu ya ce, "Ni ban ci bashin kowa ba, ni ma so nake in ji me na aikata da har suka zo kama ni su tafi da ni. Don Allah yanzu ina ake haka yaya?" Yayan ya ce, "Ina ba zai yiwu ba, dole ne mu ji wanda ya yi ƙararsa da station ɗin da kuke aiki. Kai da farko ma ina ID card ɗinku yake?" Wani ɗan sanda ya ce, "Ka ga malam, mun ji kun san doka, to amma fa ka sani, shi ƙanin naka ne ya kira wata yarinya jiya da 12n dare, ya zazzage ta ya mata ƙazafi." Yaya Audu a natse ya ce, "Wacce yarinya ce Musa?" Musa ya fito daga bayan Yaya Audu da sauri ya ce, "Kash, ashe ma karuwarka ce ta aiko su." Ɗan sandan ya ce, "Za ka san ka ce mata karuwa, a ina ka ganta tana yin karuwancin?" Musa ya ce, "Sunanta ne malam, ka bi layin nan ka ce wace ce haka in ba a kai ka gidansu ba. Hadiza a ci ba kes ce, abokina ya turo mata saƙo shi ne ma ya ban lambarta, tunda ba magana nake yi mata ba. Daga kiranta kawai yarinyar nan ta fara zagina, wai ta zata kwastoma ne, wai na dame ta, kuma fa tsabar ƙarya ce ana yin sallar isha'i na kira ta, amma ka ji wai tsakar dare." Yaya Audu ya ce, "Gaskiya ne, ka ce mai uwa a gindin murhu ka taɓo ai yaro ka ɗauru, kawai shiga mota, ku je za mu biyo ku ni da Ubale idan mun karya." Ya tambayi dibishin ɗin da suke suka gaya masa, sannan Musa ya shiga mota suka tafi da shi. Liba ruwa na ɗora muka yi wanka, da yake akwai kuɗi a jikina ban jira Abban Kairat ya dawo ba, na ba wa Kairat kuɗi ta siyo mana mai da kayan yaji, na haɗa wuta na dafa taliya biyu muka karya. Suka yi shirin makaranta na ba su kuɗin break suka tafi. Shiru-shiru bai dawo ba. Har na gama aikin gidan tsaf na turare shi da turaren wutan da Fatima ta bani jiya. Goya Aisha na yi na fice cefane, don yau ma sai mun ci jar miya da nama. Har na gama girki yara suka dawo muka ci, suka yi shirin makaranta. Yamma ta yi bai dawo ba. Ko a jikina na san sai ya zaɓi gidan da zai je cin abinci ma. Yawonsa kuwa idan ya ciyo shi till down yake yi, don haka ban kawo rashin dawowarsa wata matsala ba ce ta faru, bare hakan ya sha min kai. Sai da na idar da sallar la'asar sai ga Yaya ta yi sallama. Na amsa na fito daga ɗakin ina mata sannu da zuwa. Ta amsa ciki-ciki kamar ko da yaushe. Na shimfiɗa mata tabarma na kawo mata ruwa. Na tsugunna na gaishe ta, ta amsa ta zauna ta ce, "Ina yaran?" Na ce, "Sun tafi makaranta." Ta ce, "Kin san an tsare Musa kuwa tun da safe?" Ban ji wani tashin hankali ko damuwa ba. Hasali ma ji ne kamar in ce Allah ya ƙara. Amma saboda uwa uwa ce haka na daure na dafe ƙirji. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru, waye ya kulle Abban Kairat?" Ta ce, "Ya je gaishe ni sai sallama muka ji. Ashe su ne wai ya zagi wata ta shigar da ƙara gun 'yan sanda. 'Yan uwansa sun bi shi, amma an hana belinsa. Wai Yaya Musa ya yi musu musu, ashe rikodin ta yi wa muryarsa. To shi ma Audun haushin Musan ya ji, wai ya kirɓa masa ƙarya sun dawo sun baro shi a can. Luba ta ce, "To yanzu ya za a yi? Su yi haƙuri su koma tunda su ne maza." Yaya ta ce, "Ai magana ce ta kuɗi 'yar nan, shi ya sa na zo. Ki lalubo wani abu mai kauri ni ma in haɗa in samu in ba wa Audu Yaya ya je ya yi belinsa. Tunda ai da gatansa ba a bari ya kwana a wannan guri ba, ba sata ya yi ba." Luba ta ce, "Ai kuwa ni ba ni da kuɗi. Da safe iya kunu muka sha ko 400n bai ba mu ba. Ɗazu kuma ƙanzo Kairat ta karɓo a gun babarmu muka dafa." Yaya ta ce, "To ai hijabi za ki sa ki je gidanku. Ai ita Ladi ba za a rasa ba sai ki karɓo a haɗu a rufa wa kai asiri." Na ce, "Ba ta da kuɗi wallahi, jiya ma na je gidan, su ma ta kansu suke yi. Ke yanzu Luba a tsare miki miji ko rance ne ai sai ki shiga gari gun abokan arziki ki ranto." Na ce, "Ni wallahi Yaya ba ni da maranta." Ta miƙe ta ce, "To ai shi kenan Luba, zuwa na bai yi amfani ba. Bari in tafi gidajen ƙannensa mata ko 5,000 5,000 su harhaɗo. Tunda an ce wanda ya karɓi kes ɗin ya ce sai ya ji a jikinsa da aljihunsa, ya sa an bubbuge shi ma. Ashe da gaskiyar Musa da yake faɗar laifinki, ni ma ga shi kin gwada min hali." Na ce, "Wallahi Yaya da gaske nake, kin san dai babu gaskiya ce, amma ki yi haƙuri da ina da shi da na bayar." Ta miƙe tana cewa, "Allah dai ya haɗa naka da mai ƙaunarsa, wanda zai yi maka da jikinsa da dukiyarsa." Ta gyara hijabinta ta saka takalminta. Na ce, "To ki gaida gida. Allah ya rufe asiri." Bata amsa ba ta fice ranta a ɓace. Na naɗe tabarmata ina cewa, "Cin siga ne."
Da ma su riƙe shi ya kwana biyu. Musa ai akwai ya babu ne a gurina. Nuhu Kwalba ya ce, "Duk na ji bayaninka Malam Musa. Amma ka san bayanin naka ya yi karo da juna. Ka ce daren wuri ka kira ta, kuma bincike ya nuna lokaci tare da zagin da kai mata. Su kansu yayyenka ai ka ga suna jin rikodin ɗin suka tashi suka bar mana kai. Dole sai na tura ku kotu alƙali ya tura ka firzin, don wannan ya zame maka ishara. Ka gane wata fuskar ta fi gaban mari." Musa ya ji wani baƙin ciki ya turnuƙe shi, ransa ya ɓaci ya ce, "Wai yanzu saboda Najeriya ta lalace, a kan karya aka kulle rago." Kafin ya rufe bakinsa Nuhu ya sauke masa mahangurɓa, wato naushin tsakiyar fuska. A take jini ya biyo ta bakin Musa da hancinsa. Zabura ya yi ya miƙe a fusace, ya yi kan ɗan sanda ya ci kwalarsa, yana cewa, "Uban kuturu ya yi kaɗan, wallahi sai na rama, saboda ka san meye a cikin ƙasan siket ɗinta shi ne za ka fasa min fuska. Kutumar uban Fatsin da Yahaya da suka haifi karuwa kake zaluƙa ba aure ba sadaki. Kai Nuhu Kwalba uwar sharri, in ka bar ni na fita da raina Allah ya tsine maka albarka." Nuhu ya ba wa 'yan sanda umarni su uku suka yi sama da Musa suka ɗaure shi suka fara tafkarsa, sai da suka yi masa jina-jina, amma bakinsa bai yi shiru ba, kawai cewa yake, "Ku daka 'yan wuta, wallahi ba zan yafe muku ba, shegu 'yan asara mazinata." Nuhu ya zaro wayarsa ya yi wa Musa hoto, ya mayar aljihu, sannan ya sa suka daina dukansa suka kwance shi. Musa ya faɗi a gun ko'ina a jikinsa ciwo yake masa, baƙin ciki kamar ya kashe shi, wallahi sai dai a mutu har liman, in har ya ga bindiga sai ya harbe masu dukansa da Nuhu kwarto, gara ya yi laifin mai ƙarfi ba wannan da zalinsa kawai aka ci ba. Waige-waige ya fara yi yana neman inda zai ganta, can ya hango ta a ƙugun wani sifeta, da sauri ya tashi ya nufe shi, sai dai abinku da 'yan sanda kafin ya yi taku biyar sun karanci aika-aikar da ya nufa, damƙarsa suka yi suka masa ɗaukar buhun masara, suka cilla shi cikin gadroom, suka sake shi ya faɗo tim suka rufe shi. Ihu Musa ya yi tsabar azabar da bayansa ya yi ƙara, ya ce, "Shi kenan sun karya min baya, wayyo spinal cord ɗina, lakkata ta tsiyaye. Da ku tsaya mana ku bar ni in fisgo bindigar, wallahi da yanzun da ku za a ci tuwon dare a lahira." Banza suka yi masa suka ƙyale shi, don sun gane wuya ba za ta sa Musa bakinsa ya mutu ba, sai dai su kashe shi. Lokacin da 'yan uwansa suka dawo ba su gane Musa ba, saboda yacce fuskarsa ta kumbura, cewa suka yi ba za su yarda ba an wulaƙanta musu ɗan uwa. A nan Musa ya gane dalilin kiran Nuhu da suna Kwalba, don kuwa cewa ya kare kansu suka yi, sakamakon bindiga ya harin ɗauka.